Alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. We are the people that captured those people in the train along Abuja and Kaduna road. So they are appealing to us, saying that they wanted to talk to the government. So we give them chance to talk to the federal government. It's left for you to listen to them or abandon them.
My name is Mariama Abubakar Bobo. I was one of those captured on that train with four of my children and my husband. We are appealing to the federal government and our families and everyone that can to please come to our aid. We've been here for 62 days in an unfavorable, inhabitable condition, unimaginable. We've been sick. In fact, one of my sons, two of them are even sick at the moment with no medical supply. So we're pleading with you to please come to our aid. Yes.
My name is Sadiq Ango Abdullahi, one of the captives of the Abuja-Kaduna train attacks. We are appealing to the federal government to once again come to our aid. We've been here for 62 days. Most of us here are sick and we are not in good condition. And every day the situation gets deteriorating. We are appealing to the federal government to please come to our aid before we start losing our lives.
My name is Gladys Bome Ni Emore. I'm appealing particularly to Professor Yemi Osinbajo, who was my classmate, 78, 79 law school. You are a grandfather, you are a father. Come to our aid because we've been here for 62 days. I have a son who is a sickler, and I don't know his condition. I'm pleading that the federal government and Amaechi, who is the minister for transportation, should come to our assistance. I'm pleading. I'm pleading. We are all sick. Right now, I'm even sick too. But the harrowing experience I have for my son, who is a sickler, I don't know his condition. I'm just pleading with you, federal government, Yemi Osinbajo, please, please.
My name is Emmanuel M. Soji.
Caught right in the act and fully armed. The police reveals the CCTV footage as one of the syndicates in the large numbers last Tuesday were invading an apartment along Utako Wuye Road as they robbed the occupants for hours.
No thing they call one man squad.
Painstaking efforts through investigations by the Utako Police Division with the aid of the available evidence led to the success and arrest of these suspects. Similarly, two members of the group are alleged to be prime suspects in the murder of an online taxi driver by name Ugu Bonaventure about a week ago.
To, da muka je mu so irin cuku-cuku irin.
We collected his phone and in the process stabbed him.
Sai muka taho gudu da muka taho muka gangaro.
I have not done this because I have my handwork.
They operate majorly in areas such as Durumi, Utako, Wuye, Jabi Dakibiyu, and Life Camp, respectively.
We felt this should not happen. We are being paid to protect life and property. So that gives us the impetus, that gives us the enablement, and then Gaza, we went ahead, irrespective of the decision. With the leadership of our and directive of the Commissioner of Police, we were able to crack and bust this crime.
The trio of Ibrahim Abdullahi, Hamisu Imam, and Amir Abdullahi were also caught on camera on Tuesday night as they broke into the house of a senior military officer to cart away a TV set, among other valuables. The command's PRO, DSP Josephine Adeh, advised residents who have the means to endeavor to equip their property with effective security measures to aid security in delivering better services. Onotu Yakubu, NTA News.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Wannan mutum da kuke gani, akwai rahoto da muka samu akan cewa wani ya siyo ƙwaya daga wata jiha a can kudu, ya yi yunƙurin shigowa da ita jihar Kano, wato kasuwar Ƙofar Wambai. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Yakubu Muhammad, DPO na Badawa Division, tare da ba su umarnin lalle-lalle a tabbatar da wato an kamo wannan dilan ƙwaya. Wannan ce yasa aka shiga aiki, da ikon Allah da taimakon Allah aka kai ga nasarar wannan kama wannan matashi. Kuma bayan an kama shi, aka same shi da waɗannan kayayyaki da kuke gani, da wannan ƙwayar farko da muke zargin cewa wato tramal ce, ga ta nan kati-kati guda 1000, da kuma wannan wato da kuke gani a cikin wannan leda, wato ita ce fara Exol kenan, wadda ita ma ga ta nan fakiti guda 200. To, ga shi dai za ku ji daga bakin shi. Tashi tsaye, kan magana da ƙarfi. Me sunanka?
Alha Umar.
Da ƙarfi.
Alha Umar.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
A Gyaɗi-Gyaɗi.
Ina ne Gyaɗi-Gyaɗi?
Gyaɗi-Gyaɗi nan, Gyaɗi-Gyaɗi, a nan sunanta kawai.
To, nan cikin garin Kano ko? To, ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai?
Eh, an ɗauro ƙwaya ne, mun je mu ansa aka kama ni.
Daga ina ka ɗauro ta?
Daga can Onitsha.
Na?
A Onitsha.
A Onitsha. Ta waye?
Ta wani ce ana ce mai Emeka.
To, nan ɗin kuma ta wa aka ɗorowa?
Nan ta wani ce, mun je karɓa ne, ta wanda za a kai ma shi ne ana ce mai Naso.
To, yanzu dai waye siyo ta daga can?
A shi ne ya turo kawai.
In ya turo, wa yake karɓa?
Mun je mu karɓa ne da ni da wanda muke karɓan ɗin shi. Shi wanda zai karɓa ɗin ya gudu ya bani ni na karɓa.
To kai me kake da ita?
To ani mun je ne mu karɓa a je a kai mai wanda za a kai ma, hakan ta faru.
A tsaya mana, kai me kake da ita? Shekaran ka nawa kana wannan harkar?
A ni nan ba ni shekara ba.
Harkar me kake a wannan shekarar to?
Wannan harka ba harka, yanzu harkoki ne sun
Eh, gaya mana me kake da ita yanzu misali wannan gaba ɗaya. Gaba ɗaya wannan da muka ga su gaba ɗaya. Kamar a nawa kuka siyo ta? A nawa ka siyo ta?
Za ta kai 700,000.
700,000? To nawa kuke sai da ita za ku sayar?
Eh, an ce 90,000 90 ake sayar ta wannan duk bas ɗaya.
Shekarar ka nawa kana wannan sana'a ta sayar da ƙwayar?
Bai wuce shekara ɗaya ba zuwa.
To kai misali lissafo mana irin waɗanda kake sayarwa.
Ina ne wannan?
Eh, lissafo mana su.
Ya mutum da muka yi kwando aka hana muka daina saida.
A na wannan ɗin da muka baka da ita.
Lissafo yadda ake saida. Wannan
Nuna mana ita, ɗauko mana ka nuna mana kowace da kake sayar da ita.
Wannan 90,000, wannan haka roll ɗin guda 10. Mai 100 ce.
Mai 100 kenan.
Eh.
To ina jin ka.
Ita ce ake saida bas ɗin 80,000, 90.
80,000, 90 bas ɗaya.
Eh.
To ƙwaya ɗaya fa misali, ƙwaya ɗaya.
To ani ba harkar ƙwaya ɗaya.
Eh, misali in mutum zai sayar ƙwaya ɗaya.
Ban san yadda
Kai kawai dilan kake sayar. To ɗauko waccan kuma wannan, gaya mana yadda kake musu.
Wannan?
Ita wannan ita ya take, nawa ake sayar da ita?
Ita kuma tana 2,000.
Da ƙarfi mana. Na'am?
Tana kaiwa 2,000.
Gaba ɗayanta.
Eh.
Kuma kuna saro ta a kamar nawa?
Eh, to duka dai nan baki ɗaya na 700 ne.
Na'am?
Na 700 ne.
To kai misali kana sha?
A ni ban sha.
Da me da me kake sha?
Ni maganin ban da lafiya kawai.
Eh?
Sai dai ban da lafiya in je a man magani.
In baka da lafiya kana shan ta in baka da lafiya?
A, in je a man magani ba.
A wannan ɗin, wannan ƙwayar da aka maka da ita wannan.
Ban sha.
Na'am?
Ba na sha.
To me yasa kake sayarwa waɗansu? Na'am? Me yasa kake sayarwa mutane? Me ya same ka a ido?
Accident ne.
Na'am?
Accident ne da na tun kwanaki.
A me kai accident?
Da mashin.
Da mashin. To, kamar yadda kuka ji ya faɗa, dama a rahotannin da muke samu, wato kuɗin suke turawa daga nan sai a ɗauko daga can a lodo a mota sai su zo su sauke. To yanzu gashi dai, wato alhamdulillah da taimakon al'umma da bayanan da kuka ba mu ya zo hannu. Yanzu haka kuma da kuke ganin sa a nan yanzun nan, kwamishinan 'yan sanda Ya ba da umarni, wato a nan babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, zan ce kusan an yi bincike da dama a kansa, wanda ya ba da umarni a ɗauke shi yanzu a miƙa shi wato hannun NDLEA domin su ci gaba da gudanar da bincike da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Alhamdulillah, muna godiya ga al'umma, musamman wanda suke bamu bayanai muke kaiwa ga nasara. Saboda haka a ci gaba da sa ido na irin waɗannan mutanen wanda kusan su ne za mu ce ulmul abaisin duk aikata laifuka, duk masu kwacen waya, duk 'yan fashi da makami, ba sa yi idan su baya rufewa sai sun sha irin wannan ƙwayoyi. Kai da Allah saurare ni, kai akwai wata nadama da kake na sai da wani abu?
Ta dabara ba ta dabara.
Nadama, nadama, irin kana ganin kamar akwai nadama?
Akwai nadama, tunda abin da ba ka yi ka je ka faɗa an kama ka da shi, kaga akwai nadama a ciki.
Allah ya kiyaye.